بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابت. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا كاملا وعملا صالحا متقبلا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وأعيننا من الخيانة، وألسنتنا من الكذب. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Ya Allah, muna roƙonka mu'assis na wannan ƙungiya da malamin sa na tauhidi, Allah ka lulluɓe su da rahamarka. Jagoran mu na yanzu, Allah Ubangiji ka kama masa shi da sauran jagorori tun daga ƙasa har rassa. Wannan malami da yake karantar da mu a wannan majalisi, Allah ka ƙara masa albarka ga rayuwarsa da iliminsa da zuriyarsa, ka raya gidajensu da namu, ka raya zuriyarsu da namu baki ɗaya. Kwamitoci da suke gudanar da wannan ayyuka a ko'ina, muna roƙon Allah ya musu nasara, ya musu gudunmawa. Ɗaiɗaikun al'umma da suke ba da gudunmawa ta kowane ɓangare, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Maza da mata, ƙannai da yannai da iyaye da kakanni da suke haɗuwa wannan wuri, Allah ka yaye ma kowa damuwarsa, ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين وعلى من اهتدى بهداه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya nuna mana wannan dare mai albarka, daren 19 a watan Ramadan. Hijiran manzon rahama Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445, wanda ya daidai da yinin 18 ga watan Ramadana, hijira shekara 1445 ga miladiya, kuma 28 ga watan uku miladiya shekara 2024 kamar yadda ake faɗi. Allah ya haɗa mu a wannan babban masallaci da ke cikin wannan birni na Zuru, headquarter mulki ta jiha ta karamar hukumar Zuru da ke jihar Kebbi, domin gabatar da tafsiri da wa'azi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna bisa tsarin karantarwa na tafsiri wanda Allah ya kaddari babban malaminmu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa. Allah muna roƙonka ka karɓa mana wannan aiki, kai mana gafarar kurakuranmu inda duk ya kasance manya da kanana, ka taimake mu akan wannan aiki. Kuma muna roƙonka ka ji kan iyayenmu da suka haife mu suka ba mu wannan tarbiyya, saka nan kuma malumanmu da jagororinmu duka waɗanda suka koma ga Allah, Allah ka gafarta musu. Musamman Sheikh Ismail Idris da ya kafa wannan ƙungiya da babban malaminsa Sheikh Abubakar Ahmad Gumi, kuma shugaban majalisar malamai da ya turo mu wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ka yi masa taimako, ka ba shi kariya, ka yi masa jagora. Taimaki mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga Cikun, da na biyu sa'i na ƙasa Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Haka kuma shugaban gudanarwa na ƙasa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, Allah ka taimake shi da dukkan mataimakansa, musamman wato Farfesa Muhammad Sani Sagir Sokoto da kuma Injiniya Aliyu Lere Kaduna. Ka kuma taimaki Darakta Janar ɗinmu na agaji Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe da dukkan mataimakansa. A wannan jiha ta Kebbi mai albarka, muna ƙara yi addu'a wa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna fata ayyukan da ya sa a gaba na ciyar da musulunci gaba, Allah ka taimake shi. Kuma kamar yadda jiya muka je sakatare ya yi magana game da kakakin majalisa wanda ɗanku ne na wannan gari na Zuru, kuma ya aiko da roƙon a sa cikin addu'o'i bayan ya yi ayyukan alheri kamar yadda sakatare ya faɗa, to shi ma Allah ya taimake shi, Allah kai masa jagora. Haka kuma mai martaba sarkin Zuru Major General Muhammad Sani Sami retired, Allah kai masa jagora, ka ƙara taimakon wannan fada. Kuma chairman na local government na Zuru, Allah ka taimake shi da shi da abokan aikinsa. A ɓangaren ƙungiya kuma muna roƙon Allah ya taimaki shugaban majalisar malamai na wannan jiha Sheikh Abdulrahman Isa Jega da dukkan mataimakansa. Haka shugaban ƙungiya Sheikh Shu'aibu Esfawa Zuru da shi da mataimakansa. Haka kuma darakta na jiha na agaji, Allah kai masa taimako. Taimaki shugaban majalisar malamai ta wannan karamar hukuma ta Zuru da mataimakansa, kwamitoci na tafsiri, kwamitin wa'azin matasa, kwamitin social media, 'yan agaji, jami'an tsaro da muke aiki da su duka, kowa Allah ya taimake shi. Muna roƙon Allah ya taimaki gwarzon, wato gwarzon Zuru kuma mai masauki na Alhaji Yusuf Ɗanladi, Allah ka kara masa budi, Allah ka kara masa taimako, ka bashi tsaro. Taimaki amininsa kuma amini na har yanzu, wato Mallamawa Alhaji T Hassan Zuru, haka kuma Alhaji Bello Wakala, duka Allah ka taimake su, da Alhaji Hamza Wakala da sauran mutane wanda ake ta mu'amala da su na 'yan wantaka ta addini, Allah ka yi musu jagora. Kuma kowa da bukatarsa ta alheri, Allah ka biya masa. Wannan baiwar Allah da jiya ta zo wajen tafsiri Allah ya kawo ƙarshen rayuwarta, Allah ka karɓa mata, Allah ka yafe mata, Allah ka sa ta huta, da sauran matattun musulmi inda duk suke, Allah ka ji kansu. In ta mu ta zo kuma, Allah ka azurta mu cikawa da imani. A ma Allah ya maka taimako kuma Allah ya raya gidanka. Yau insha Allah za mu ci gaba da tafsirin mu a inda muka tsaya a jiya a cikin wannan sura mai albarka, sura ta 4, wato Suratun Nisa, akan aya ta 144, inda Allah mai girma ɗaukaka ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Ita wannan aya, Allah yana kira ne ga masu imani a cikin musulmi, kar su ki ‘yan uwansu musulmi fa su koma suna soyayya da waɗanda ba musulmi ba, domin idan kuka yi haka nan za ku yi wa kanku hujja a wajen Allah. Allah zai kama ku da jarrabawa da fitintunu iri-iri. Idan kuka ce ta ina wannan fitinar ta zo, sai a ce muku don kun riki kafirai masoya, kun ki ‘yan uwanku musulmai. Me ke sa musulmi ya ki musulmi ɗan uwansa ya goya wa kafiri baya? Son abin duniya ne ke haifar da haka. Na biyu kuma kabilanci. Wani idan aka tashi fagen siyasa, babban ma'auninsa nawa ya kamata in goya wa baya, wa ya kamata in zaɓa, shine wace kabila ce 'yar takara. To idan ka yi haka nan, ka yi babban asara. Duk wanda kabilanci ya sa ya ki wanda ya cancanta, ya goyi bayan wanda bai cancanta ba, to ya yi aikin banza, kuma Allah zai kama shi. Don haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakizul kafirina awliya, kar ku yadda fa ku riki kafirai su ne masoya. Ko fa sun zo sun ce suna son ku, ƙarya ne, ba sa son ku. Duk inda kafiri ya kai ga wayau da dabara, to inda yana kafiri to baya son musulmi, baya son musulunci. To don haka Allah da ya san zuciyar kowa yake magana da kai kai tsaye ce kar ku yadda ku da kafirai auliya a su ne za ku so su min dunil mu'minina, a lokacin da kuka ki ƴan uwanku mu'minai. Kar ku yi haka. Don me? Saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya fi ku sanin yadda suke. Shi yasa ya ba mu faɗakarwa a baya, in kun tuna kun karanta a Ali Imran. Allah ya saukar da wata aya ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakizu bitanatan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يعلونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Na'am.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ku koma ga wannan aya, ku ji abin da Allah ke cewa. Yace, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizu bitanatan min dunikum, kar ku yadda in dai da imani ku riki wasu wanda za ku nuna masa so na cikin zuciya, kuma shi ma kabilarsu. Sai ya tashi ya ce, ana fulanu ibn fulanu bin al-islam. Ya ce, ni kuma in gaya maku waye ni? Sai ya ce, ni ne wani dan wani mai godiya ga Allah da ya yi ni musulmi. Sai ya dawo ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana a hadisi, sai Allah ya aiko mala'ika ya gaya Annabi Musa cewa ya sanar da su, ya fulan bin fulan kulluhum fin nari wa anta ashiruhum. To ya kai wani dan wani da ka ƙirga mutum tara Na danginka kana alfahari da su, kai kabila kaza ne. Allah ya ce a gaya maka su taran suna wuta, kuma za ka same su a wutan, kai ne na 10. Shi kuwa wanda ya ƙirga mutum 10 shi ne na 11. Allah ya ce mala'ika Jibrilu, ka gaya Musa sakona cewa su 10n nan da yake takama da su suna wuta, na 11nsu shi ne shi zai same su a wuta. Amma ina wanda ya ce shi wani ɗan wani mai alfahari da musulunci, ya ce da babanka da kakanka suna aljanna, kai ne na ukunsu gidan aljanna. Saboda haka ina muka ga magana kabilanci a addini? Turawan kasarsu daban-daban, me yasa ba sa kabilancin a can? Mu ne za su turo mana kabilanci mu kasa zama lafiya. Saboda haka Yahudawa, in Allah ya yarda ana wa'azozi na addinin nan, sai sun rasa mazama a ƙasar nan. Shi yasa Allah ya ce kar mu yadda, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la yalunakum khabala waddu ma anittum. Don me? Kad badatil bagada'u min afwahihim. Kiyayyar da kafirai suke wa musulmi a duniya ya ɓaci. Sun faɗi ma da bakinsu yanzu ko ina a duniya. Ku duba abin da aka yi a Gaza, can ƙasan Isra'ila. Akwai wata takarda ta duniya da ta rubuta ta ce abin da Isra'ila ta yi ta'addanci ne? Amma wani motsin da duk musulmi zai iya kare kansa sunansa mai irhab, sunansa ta'addanci. Amma wannan abin da aka yi, ‘yan kama wuri zauna just 78 years suka je suka kahu a Isra'ila, sun zo sun fi ƙarfin mutane da kasansu, ba duniyar da ta ce ta'addanci ne. Amma yanzu da musulmi ne yake neman yanci, to sunansa ɗan ta'adda. Wa ma tukfi suduruhum akbar. To in gaya muku, duk wata kiyayyar da makiya musulunci suke nunawa da baki, da ka ga na zuciyarsu sai ka ji mamaki, don na zuciyar ta fi girma, ta fi muni.
قد بينا لكم.
Don haka Allah ya ce kad bayyana lakumul ayati in kuntum me taqilun. In dai da hankali a jikinku, to mun bayyana muku ayoyi. Ka ajiye maganan kabilanci, ka yi addini. A kowane fuska ba maganan kabilanci a cikin addini. Shi yasa Allah mai girma a ɗaukaka a nan yake cewa kar mu fa riƙe su masoya ba. Idan muka riƙe su masoya, Allah yana da hujja da zai kama mu akan haka, kamar yadda ya tura waɗancan mutum 10 na Bani Isra'ila wuta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya tura waɗancan 11 wuta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma Allah mai girma da ɗaukaka bai tsaya haka nan ba. Ka koma nan Mumtahana, farkon aya, mai Allah ya ce mana?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah ya ce ya isa.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء.
To ku duba wannan ayar fa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, masu imani ake magana da su. Ya ce la tattakizu aduwi wa aduwakum, kar ku yadda ku riki makiyana. Shi Allah da kansa ya ce su makiyansa ne. Mai kin addinin Allah ba mai kin Allah ba ne? Kai kuma da kace ka yi imani, kana son Allah kenan ko baka so? Ko imanin a baki ne? To kar ku yadda ku riki makiyan Allah kuma makiyanku Ku ce a'a, su kuke so. Tulquna ilaihim bil mawadda. An zo wajen zaɓe, ka ce ni kabila ta zan yi, ba wani maganar musulunci a siyasa. Ka jefa masa soyayyarka, Allah ya hana ka.
قد كفروا.
Me yasa Allah ya ce kar ka goyi bayansa? Allah ya ce wa kad kafaru bima ja'akum min al-haqqi. Ko ya musulunta ne? A to Allah ya ce kar ka bashi ƙuri'a, domin sun kafircewa abin da ya zo muku na gaskiya. Ko kai ma baka yarda musuluncin gaskiyan ba ne, ko kai ma baka yarda alqur'anin gaskiya ba ne, ko kai ma baka yarda annabi Muhammad manzon gaskiya ba ne.
يخرجون الرسول.
Sannan kuma ba wai sun tsaya a haka fa, da za su samu dama duk abin da yake doka ce ta addini sai sun ce kar a yi aiki da shi, su fitar da manzon Allah, su fitar da bayan Allah, su fitar da sunnan manzon Allah. In sun samu dama su ce a rushe masallatai, in sun samu dama a daina karantar da islamiyya, in sun samu dama a daina kiran sallah a masallaci, in sun samu dama amma daina gina masallatan. Yukhrijuna rasula wa iyyakum, kuma su kore ku.
أن تؤمنوا بالله رب.
Me yasa za su kore ku? Dan kun masu sata? A'a. Dan kun nemi matansu? A'a. Me ya damuwar ku da su? An tu'minu billahi rabbikum, kawai saboda kun yi imani da Allah. To saboda haka ƴan uwa, nasoshin Alqur'ani sun nuna akwai alwalatu wal bara, wato duk mutumin da ya fifita wani abu akan addini fa to yana iya asaran addinin nasa. Addini ba ka fifita komai a kansa. Ku kiyaye wala wal bara, babi ne mai zaman kansa. Idan mutum bai da wannan to bai da addini. To shi yasa Allah mai girma a ɗaukaka ya ce kar ku yadda ku riki waɗanda ba musulmi ba masoya akan ƴan uwanku musulmi. Kuna son ne ku ba wa Allah hujja bayyananne akan ku, Allah ya kama ku da wannan hujjar, ku zo kuna faɗa da ƴan uwanku musulmi, sai ku zo kuma kuna goyon bayan waɗanda ba musulmi ba. Wai kun san in mun yi haka me zai biyo baya kuwa? To koma ka duba hadisin Muslim. Sauban ya ruwaito hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Asalin sababin hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Wata ran Annabi ya yi tsawon dare yana sallah ne. Sahabbai suka ce ka huta mana, ya ce ku ƙyale ni, ina roƙon Allah ne. Bayan ya yi sallah, kamar yadda Sauban ya rawaito hadisin yana cikin Muslim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbansa bayani, ya ce wa inni sa'altu rabbi Allah yusallida alaihim aduwan min siwa anfusihim fayastabiha baydatahum walau ijtama alaihim man bi aqbariha wa inna rabbi qad atani zalik. Manzon Allah ya ce cikin sallan nan da na yi, na roki Ubangiji na kada ya ba wa abokanan gaban musulunci ƙarfi akan musulmi, su halakar mun da al'ummata, su je har gidajensu suna kashe su, su halatta jinanansu na 'ya'yansu mata, 'ya'yansu maza, matansu na aure, su kashe su, su yi masu tatas. Ya ce na roki Allah wannan. Sai ya ce wa inna rabbi kala, sai Ubangiji ya ce da ni, ya Muhammad, ya kai Muhammad, na ji roƙonka, wa inni idza qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu. Lallai idan na zartar da hukunci ba mai maidawa. To wannan buƙatar taka cewa kar in ba makiya musulunci galba akan musulmi, wa inni a'taituka li ummatika alla usallita alaihim aduwwan min siwa anfusihim. Yace na maka alkawari ba zan ba wa kafirai galba akan musulmi ba. Fa yastabiha baydatahum, su bi su har gidajensu suna kashe su kamar yadda ake yi a Filistin. Allah ya ce wa Annabi ba zan ba wa kafirai wannan daman ba. Walau ijtama alaihim man bi aqbariha, in duk kafiran duniya sun taru ba za su samu wannan ba. Abinda zai sa kafirai su samu wannan dama akan musulmi abu ɗaya ne. Menene wannan? Allah ya ce Annabi sai in musulmai sun koma suna faɗa da juna, sai in musulmi sun koma suna wa juna munafunci, sai in musulmi sun koma suna juya wa juna baya. Yanzu kai da kake juya wa musulunci baya akan siyasa, kamar ka buɗe wata ƙofa ce kafirai su yi galba akan musulunci. Na haka ka san haɗarin me kake yi.
Siyasa ba hauka ba ce. Na haka duk musulmin da akan harkar addini ba zai iya tsayawa ba sai yadda siyasa ta juya shi, sai yadda kabilarsa ta juya shi, a yi magana ka ce kabila. To tun da kabila ce a gaban ka, yaushe kuma ka shigo addini? Wallahi wannan guri babu wanda baya fama da shi. In ka je Fulani suna nasu Fulatancin, in ka je Hausawa suna nasu Hausancin, in ka je Dakarawa suna nasu Dakar. Kowace kabila ciwata ne. To in ba mu ajiye rigimar kabilanci muka kalli addini ba, to ba mu ɗauko hanyar kukuta daga sharrin kafirai ba. Tana iya yiwuwa irin wannan rigimar ne tun lokacin siyasar Arafat mutanen ainihin Filistin suke yi na kabilanci, a zuwa ce ga shugabancin Falastinawa, wasu su ce a'a su ga nasu, saboda wanda aka ba ba kabilansu ba, suna faɗa da juna. Yahudu su zo su haɗa kai da wannan a cutar da wannan, Yahudu su zo su, to wannan faɗar da suke shi ya haifar da abin da yanzu Isra'ila take a can. To mu ma so muke mu faɗa wannan masifa. To don haka ba kabilanci a addini, kar mu yadda mu riki kafirai masoya. To amma wane ne ba zai iya jin wannan ya gane ba? Shine munafiki a cikin musulmi. Wannan duk abin da kake faɗan nan ba zai ji ka ba. To Allah ya kare mu. Dan haka Allah ya ce a gaba:
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya ce innal munafiqina, kun ga munafiki a ina yake? A cikin musulmi. To idan aka je lahira, in za a jefa shi wuta, fiddarkil asfali, babbake mafi zurfi a wuta, to anan ake ajiye munafikin musulmi. Wato kenan abin da nake fahimta, waɗanda ake musu mafi tsananin azaba a cikin mutane uku ne, kuma a cikinsu na kan gaba shine munafikin musulmi. Wallahi mutum ukun nan ba wanda suke shan azaba mai tsanani a wajen Allah sama da su. Daga ciki akwai shi munafikin musulmi, nashi ya fi na kowa sanani. Kun san su waye na biyu? Sai mutanen Fir'auna. Dan Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a adkhilu min ala fir'auna min Ashaddal azab.
أدخلوا أشد.
Su ma kaga azabarsu tana da tsanani. Kun ji jinsi na biyu. Jinsi na farko munafikai sun fi kowa shan azaba. Jinsi na biyu kuma mutanen Fir'auna. Jinsi na uku kuma su ne suwa? Ashabul ma'ida, wanda suka ce a saukar musu da abinci daga sama, aka saukar. Allah madaukakin sarki ya ce to fa inni munazziluha alaikum faman kafara bi
فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
To kun ga su ne na uku. Dan haka cikin waɗanda suka fi shan tsananin azaba munafiki. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari Allah ya raba ka da munafunci a musulunci ka yi wallahi. Kar ka yadda ka zama munafiki a musulmi. Kuma Allah ya taimake ka, dama kai baka cikin ala Fir'auna. Sannan Allah ya taimake ka kuma baka cikin ashabul ma'ida, wanda aka saukar musu aka ce to amma wanda ya kafirce bayan haka za a masa azaba mai tsanani. To duk wannan baka ciki, to ka zama musulmi na ƙwarai. Kun ji makoman munafiki a wuta, Allah ka kare mu. Kuma Allah ya ce walan tajida lahu min nasira, ba za ka sama wa munafiki mafita ba in ya shiga wuta. Sai dai wa?
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah mai girma a ɗaukaka ya ce wato illal ladzina tabu, to ga wasu sifofi guda huɗu. Duk wanda Allah ya bashi waɗannan sifofi, ko da munafiki ne, to ya tsira, domin ya zama mutumin ƙwarai. Farko, wanda ya tuba daga me? Daga munafunci. Wa aslahu, kuma ya gyara aikinsa daga me? Daga riya. Wa tasamu billahi, kuma ya riki Allah da gaske. Wa akhlasu dinahum lillah, kuma ya tsarkake addininsa don Allah. To wanda ya tara waɗannan sifa guda huɗu, to ya tsira. Allah ka ba mu ikon wannan sifofi ɗin.
Saboda haka Allah ya ce sai dai wanda ya tuba. To wanda ya tuba, komai munafincin da ya yi, in ba ku manta ba mun karanta kissar Hatib bin Abi Balta'a a baya ko? To kaga da ya tuba ai magana ta kare. To shi yasa Allah ya ce to illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba daga me? Daga munafinci, yani minan nifaqi, suka daina munafinci, wa aslahu, suka gyara, yani aslahul a'mala, abinda da suke mitin na kabilanci, suke faɗin sirrin musulunci, suka tuba suka daina, suka gyara, ƴan uwansu musulmai ne da su suke mitin. Wa aminu bima amara Allah bihi, suka yi aiki da umarnin Allah ba da umarnin zauren kabilarsu ba. Suka yi aiki da umarnin Allah ba da umarnin zauren kabilarsu ba. Wa addu fara'idahu, suka ba da wajibin da Allah ya ɗora musu. Wantahu amma nahahum an, suka nisanci abin da Allah ya hana su na kabilanci. Wa tasamu billahi, suka yi riko da dokokin Allah. Wa tamassaku bi ahdillahi wa wasaku bihi, suka yi riko da dokokin Allah, umarnin Allah suka yi riko da shi gam gam. Yaya haka ka canza ka ce to ya addini ya humun komai? Wa aglasu dinahum lillah, suka tsarkake addinin su domin Allah. Wa aglasu da'atahum wa amalahum allati amiluha lillahi, suka fitar da riya, suka tsarkake zuciya da aikin su domin Allah. Wa araduhu biha, kuma suka yi don Allah. Walam yuridu riya'an wala sum'a, ba su yi dan riya ba, ba su yi dan aji ba, ba su yi dan kabilar su ba, ba su yi dan sarkin su ba, ba su yi dan jam'iyya ba, a'a, don Allah suka yi. Fa hadhihi al-umur al-arba'a, to duk wanda ya tattaro waɗannan kyawawan ɗabi'o'i guda huɗu, idza hasalat, in dai sun samu gare ka, faqad kamula al-iman, to imaninka ya tabbata. Ko da mutum munafiki ne, to in yi haka nan, fa ulaika yani ma'al mu'minin, Allah zai sanya shi cikin mu'minai, zai shigar da shi aljanna. Dan kuwa tubar ta gaske ne. Wa sawfa yuti Allahu al-mu'minina min ajran azima, da sannan Allah zai ba wa mu'minai lada mai ɗimbin yawa. To Allah muna roƙonka ka sa mu cikin mu'minai. Sai Allah ya ce a gaba:
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce ku bayin Allah, in kun bi Allah, me Allah zai yi da ku? Azabtar da ku zai kara wa Allah ƙarfin mulki ne? Rashin azabtar da ku zai rage wa Allah ƙarfin iko ne? To bai da bukatan azabtar da kowa ai. Kawai abin da zai sa ka ga yayi azaba saboda ka cancanci azabtar da kai ne dan a yi maka adalci. Amma ba dan an azabtar da mu Allah zai karu da komai ba ne. In ya ɗauke mu kan ya sa mu aljanna, me muka rage masa? Shi abin da ke wajensa mai raguwa ne? Idan ya ɗauke mu duk ya sa mu a wuta, wa zai masa tangarda? A sai kenan tsakanin azabtarwa da gafartawa a wajen Allah ba wasu abubuwa ba ne da sai ya yi shawara da kowa dan bai da abokin shawara. To me yasa za ka bari a azabtar da kai, wanda wannan shine ubangijinka? Kiris yake so ka yi mai kyau ko ya baka aljanna, kuma ka zo ka ki yarda saboda kabilanci, kana ta ɗemuwa a cikin mutane. To kabila ta kai ka ina? To Allah ka kare mu. Shi yasa Allah ya ce to babu abin da Allah zai yi da azabtar da ku in shakartum wa amantum, inda za ku yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, kuka yi imani da Allah, wallahi Allah ba zai azabtar da ku komai ba. Wa kana Allah ne shakiran alima, kuma Allah ya kasance mai godiya ne. To ya za ka yi ma Allah ya gode maka? Me ka cancanta da ka yi wa Allah, Allah ya gode maka? To ma'anan ashukuru na Ubangiji shine kubulu kalilil amali min al-abdi ma al-jaza'il wafiri min ar-rabb. Kayi aikin kaɗan kaɗan, sai Allah madaukakin sarki ya ce ya karɓa saboda zuciyarka ta kyautata. Aikin nan ƙiris yake, inda za a biya ka ladan aikin bai wuce ruwan kofin nan ba, sai Allah ya baka aljanna. To aikin nan ya kai a baka aljanna ne? To Allah ya gode maka ne da ɗan kaɗan ɗin da kai, shi yasa ya baka cikakken sakamako. To don haka kun ji yadda Allah yake. Me yasa ba za mu nemi wannan mai rahamar Mu samu kuɓuta daga fadawa cikin azaba ta har abada ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi daga, wato yayi hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya ce wa sahabbansa: lamma khalaqa Allahu ar-rahma shakkahu mi'atu shikka ko juz'an. Lokacin da Allah ya halicci tausayi, ar-rahma, da Allah ya halicci tausayi sai ya tsatsage tausayi daidai wa daida, sai da ya raba shi gida 100. Kaga kenan kowane kaso ɗaya 1% ko? Sai Allah ya ɗauki 1% na tausayi, sai ya ce to wannan 1% ɗin shine zan raba wa dukkan halittar da zan yi a duniya. Duk wata halitta a cikin 1% ɗin aka bata, ba fa mutum kawai ba, ba fa aljani kawai ba, ba mala'ika kawai ba, ba tsuntsaye kawai ba, ba dabbobi kawai ba, kuma ba wai al'ummar Annabi Muhammad ba. Duk halittar da Allah ya yi 1% ya bamu. Duk wani mutum mai tausayi da kake tuna shi, daga cikin 1% ɗin aka san masa. Duk wata dabba da take tausaya wa yarta, daga cikin 1% ɗin aka san mata. Duk wani mala'ikan da ke tausayawa, daga cikin 1% ɗin aka san masa. Duk wani aljani mai tausayi, daga cikin 1% ɗin aka bashi. Duk wani shugaba na ƙwarai, daga cikin 1% ɗin aka bashi. Saura nawa? 99%. Annabi ya ce sai Allah ya ajiye kashi 99 a wajensa. Aka ce, Allah, me za ka yi da shi? Ya ce na ajiye ne don in kiyama ta tsaya in yi amfani da shi in tausaya bayana in sa su aljanna. Allah fa da muke tinkara kenan, kun ji yadda sifarsa take. 99% din yana nan ajiye. Hadisi a gaba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari in gaya muku. Allah ma sai ya ce idan aka yi tashi kiyama, lokacin ba bukatan wani tausayi kowa, sai ya mai da 1% din kuma sai ya koma nawa kenan? 100%. Ya ce kawai don in tausaya muku in ba ku aljanna. Annabi ya ce haba, ba za ku gane ba? Ai yana daga cikin alamar tausayin Ubangiji gare ku da rahamarsa, ya ce in kai aiki mai kyau guda ɗaya zai baka lada 10, amma idan kai mai muni guda ɗaya zunubi nawa? Ɗaya tak. To ai ko abun kunya ne ɗayan ka ya rinjaye gomominka. Shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka a wata aya yake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay.
ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Kun ga rahamata, in ji Allah, ta yalwaci dukkan komai. Har mai zagin Allah, wallahi rahamarsa ta kai gare shi. Mai zagin Allah, wallahi Allah sai da ya masa rahama kafin ya zage shi. Idan bai ga daman ka zage shi ba, in wuyarka in ta bushe, ka isa kai magana? Ba rahamar Allah ba ce? Duk wani mai aikin barna, rahamar Allah ce ta kai gare shi yake barna. Dan ya ce wa rahamati wasi'at kulli shay, to Allah ka sa mu cikin kulli shay'in ɗin nan. To dan haka yan uwa musulmi, a sai Allah ba yana nufin ya azabtar da mu ba ne, inda za mu yi imani, inda za mu yi godiya, Allah kuma ya fi mu yabawa. Na'am.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
To ga wannan kuma Allah sai ya ce la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son mutum ya bayyanar da mummunan magana. Asu'u min al-qawl, magana da take ta saba wa shari'a, magana da take ba ta da kyau, in ka faɗa ma wani ya ji ta ba zai ji daɗi ba, kuma ba wai gaskiya ba ce. Allah baya son ta. Sai dai wanda aka zalunta. To shi wanda aka zalunta an yadda kenan ya bayyanar da mummunan magana? In an yadda, to wani irin bayyanawa, kuma ta yaya zai bayyana?
To malamai suka ce lakin man zulima, sai dai wanda aka zalunce shi, ya juzu an yazhara bi zulmin zalimi, to shi ya halatta ya bayyana da zaluncin da wanda ya zalunce shi din yayi masa. E yayi ya samu haƙƙinsa ya kasa, to sai ya je kotu. A can zai je ya bayyana wani ne ya zalunce ni, to a nan an ba shi iko. Kalal ulama, sai malamai suka ce la yajuzu izharu ahwalin nasi almastura almaktuma, baya halatta ka je kana bayyana wasu munanan abubuwa na mutane wanda Allah ya ɓoye, kai shiru abinka. Li'anna zalika yasiru sababan liwuqu'in nasi fil ghaiba, domin idan aka ce ana yaɗawa to za ka sa mutane su kama yin giba kenan a tsakaninsu. Wa wuqu'u zalika shaksi fi riba, kuma za a riƙa shakkan wannan mutumi din. To don haka Allah baya so. Amma in zaluntar ka aka yi, kai ka samu haƙƙinka ka kasa samun hanya, in ka je ka bayyana inda za a karɓa maka haƙƙinka to babu laifi. Wannan yana nuna kenan baya halatta ka zagi mutum ɗan uwanka. Shi yasa Abu Huraira ya rawaito hadisi wanda Imamu Muslim ya fito da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al mutasabbani ma qala fa'ala al awwali. Idan mutane biyu suka zagi juna, wannan ya zagi kaza, wannan ya zagi kaza, annabi ya ce ma kala, duk abin da suka faɗa zunubin yana kan mutumin farko da ya zagi. To a sai kenan kun ga wanda ya fara zagin ka to shine mai zunubi babba. Wa fi riwayatin fa'ala al-badi, wanda ya fara mahama minhuma hatta ya ta'adda al-mazlum, wanda ya fara zagi sai karama, to a babin adalci yanzu zunubin duk suna kansa, amma da sharaɗin hatta ya ta'adda al-mazlumi, sai dai in kai da aka zalunce ka aka zage ka da farko, ya zage ka ɗaya sai kai kai biyu, to ka wuce iyaka ko baka wuce ba?
Ya wuce.
To kai kuma yanzu zunubi ya koma kanka. Shi da ya fara yana da laifin farawa, kai da kai oba kuma kana da laifin oba. Kun ga yadda addinin musulunci yake son duniya su zauna lafiya. To amma kuma annabi sai ya zo ya kwadaitar da mu, ya ce ina ma da in aka zage ka ɗin kai haƙuri, ina ma da in aka zage ka ɗin kai haƙuri. Ai da wani zai zage ka kai haƙuri ba karama ba, sai a tattara zunuban sai a maida masa. Wannan kuma ya faru ne saboda hadisin Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
An rawaito cewa wata ran Sayyidina Abubakar yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cikin zama a gaban annabi. Shikenan faja'a rajulun fanala minhu, sai wani mutum ya zo gaban annabi ya ta gaya wa sayyidina Abubakar baƙaƙen maganganu. Wannabi sallallahu alaihi wasallam hadiru, annabi yana zaune yana ji. Fasakata anhu Abu Bakr mirara, Abubakar Siddiq ganin girman manzon Allah, maganganun sun masa ciwo, amma ganin girman manzon Allah annabi Abubakar Siddiq yayi shiru, mutumin kuma ya ci gaba da yi, kuma annabi yana zaune a wajen bai tsawata ba. To da Abubakar ya ga annabi bai yi magana ba, kuma ya ga mutumin bai daina ba, sun maradda alaihi, sai Abubakar ya amsa masa, sai ya nuna masa martani. Yana fara maida masa martani, fakaman nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya tashi zai shiga gida. To Abubakar dama damuwarsa kar ya samu saɓani da manzon Allah, sai ya manta da wannan mutumin. Fakala Abubakar ya Rasulullah, sai na Abubakar ya ce ya manzon Allah, ai wannan mutumin da ka gani ya manzon Allah, shatamani falam takul shay'a, ya zo ya zazzage ni kana ji, falam takul lahu shay'a, baka ce komai ba, hatta idza radattu alaihi fa kumta, gashi kuma da zan rama na ga ranka ya ɓaci ka tashi, to kai haƙuri. Kala sai annabi ya ce masa inna malakan kana yajibu anka, lokacin da yake zagin ka mala'ika zai yana rama maka, to kai baka gan shi ba, ni na gan shi. Falamma radatta alaihi zahaba al-malak wa ja'a ash-shaytanu fa kumtu, lokacin da ka fara ramawa da bakinka sai na ga mala'ikan ya tafi, sai na ga shaytan ya zo, sai ni kuma na tashi.
Yanzu kai da za ka yi haƙuri a ce a gama Ramadanan nan ba ka yi faɗa da kowa a Zuru ba, da ka burge. Amma akan mashin kawai ka zo za ka wuce, wani ya zo zai wuce, ku kama kokowa a cikin watan Ramadana. Ai wannan ba abin da musulunci ya karantar da mu ba ne. Saboda haka malamai suka ce wannan ayar ta sauko ne akan Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala an. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya ce wato la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce wannan a hakkin bakonci ne. Bako ne dan uwanka ya zo gidanka, ya zo gidanka, bakonka ne, ba kuma ba ka da shi ba, kuma ka san ya zo, kuma an ce akwai haƙƙin sauke bako, sai kai watsi da shi, komai ba kai masa ba, ko ruwan zafi ba a bashi ba, balle ya sha ruwan zafi ya ɗan ɗumama wuyarsa, bai san gari ba, ko kila kuma ya zama bai da wani guzuri, shikenan sai ya zauna da yunwa, ya kwana da yunwa. To malamai suka ce gobe ya fita ya ce ka wato na sauka gidan wani amma ba ni mamaki. Ce yaya? Ce wallahi yadda na kwana haka na tashi, kai in gan shi ma mu gaisa ma bai bari mun gaisa ba. To ka ga ka faɗi wannan magana a gaban mutane, ai ka faɗi mummunan magana a kansa. To malamai suka ce wannan ya halatta. To amma kuma wannan ya halatta akan wace ka'ida na bakonci? Har ma aka rawaito hadisi, ban tabbatar da ingancinsa ba, cewa wani bako ne ya je ya sauka gidan makwabcin gidan wani, ya yi kwana ɗaya biyu ba a bashi ba, sai kawai ya je ya faɗa wa annabi. Sai annabi ya ce haka ya maka? Ya ce to idan gari ya waye an san kai bakonsa ne, ya ce to ka fitar da kayanka kasa a bakin hanya ka tsaya abunka. Shikenan sai mutumin gari na wayewa sai fitar da yan jakansa ya tsaya bakin hanya. Mutanen zai ce za ka wuce? Ya ce ba zan wuce ba. To ya ka fitar da jaka? Ya ce ai tun da na zo ko kula ne bai yi ba. Wannan sai ya ce ka amma wannan mutumin banza ne, sai ya wuce. Wani ma ya sake zuwa ce wannan mutumin banza ne, sai mai masauki ya zai ce masa kai dawo da kayanka ciki, duk abin da ya kamata a yi maka za a yi maka. To nan sai ya riƙa kulawa da shi. To shi ne malamai suka ce abin da ake nufi kenan, la yuhibbu Allahu al-jahra bi-su'i min al-qawli illa man zulim, sai wanda aka zalunta. To ya bayyana da zalunci ba laifi, ko kuma ka yi addu'a ka ce Allah wani ya zalunce ni, ka karɓa min haƙƙina daga gare shi, duk wannan ba laifi ba ne. Wa kana Allah ne Hakika Allah ya kasance mai ji ne kuma Allah masani ne.
سميعا عليما.
Na'am.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Allah ya ce in tubdu khairan, in kuka bayyanar da alheri. Kala ibn Abbas yuridu min a'malil birri, ayyukan addini, kasiyami wa sadaqa wa diyafa, kamar yin azumi, kamar bayar da sadaka ko sauke baki, wasila da sadar da zumunci, sai kai abinka a bayyane, to baka da laifi. Wakila ma'anahu in tubdu khairan badalan min as-su'i, maimakon ku je ku bayyanar da mummunan abu, ku bayyanar da mai kyau mana. In kuka bayyanar da alheri a madadin mummunan abu, aw tukfuhu, ko kuma kuka ɓoye alherin naku, tukfu alkhaira falan tuzhiruhu, kuka ɓoye alherin ma da za ku yi ba tare da kun bayyanar da shi ba. Wakila ma'anahu in tubdu hasanatan fata'ammalu biha tuktabu lakum asharan, idan kuka bayyanar da aiki mai kyau kuka yi shi a bayyane, za a ba ku lada 10 kan kowane aiki ɗaya. Wa in hamma biha wa lam ya'malha kutiba lahu wahida. In mutum ya himmatu zai yi alheri sai gajiyawa ta sa bai yi ba, ba sai zai yaki ba, ya himmatu zai yi alheri sai Allah ya kawo ta gajiyawa sai ya sa bai iya yi ba, amma wallahi da gaske ne yayi niyyar yayi, sai Allah ya kawo gajiyawa, to bai tashi a banza ba, niyyar nan tasa sai a bashi lada ɗaya, ko a bayyane ne yi ko a ɓoye. Saboda haka malamai suke cewa inna jami'a makasidal khairati ala kasratiha mahsuratun fi qismaini, duk wasu manufofi na alheri a rayuwa gaba ɗayansu ya takaita kan abubuwa biyu ne, gaba ɗayansu bai wuce biyu ɗin nan ba. Ahaduhuma sidqun niyya ma al, wato ka zamo kana da kyakkyawan niyya tsakaninka da Ubangijinka, shine abu na farko. Duk abin da za ka yi ya zamo niyyarka tana da kyau.
Sidqun niyya ma alhaq, ya zamo niyyarka da Ubangijinka da gaske ne, ba riya a ciki in mai wa'azi ne kai, ba riya a ciki in mai dukiya ne kai, babu riya a ciki in mai sarauta ne kai. Ba wata manufa sai Allah. In mutane suka ga dama su yaba, in mutane suka ga dama su zaga, ba ruwanka ka ce to tun da wa'azi zan yi duk ranar tafsiri sai na sa sabuwar riga kuma mai aiki, ka ɓata lokacinka. Ban ce sa riga mai kyau fa laifi ba ne, amma dai ina mai wa'azi ya zama babban manufata yau da wannan rigar, gobe da wancan, sai in ga kamar ma an ban sa ba kamar wa'azin bai yi ba, to ai kaga aiki ya ɓaci. Saboda haka ya zama niyyarka da Ubangijinka shi kake dubawa. Sannan kuma na biyu, na ce muku ya takaita akan abu biyu ne. Na biyu shine me? At-takhalluqu ma'al khalqi, ya zama kuma yaya mu'amalarka da bayin Allah. Kana girmama mutane ko sai dai Alhaji wani ne kawai ka san girmansa don yana da kuɗi, tunda kai babban mai wa'azi ne. Mutane sun zo suna son su gaida ka, baka haife su ba. Mutane suna girmama ka, ba kai kake riƙe da rayuwarsu ba. Addini suke zato a wajenka, kuma addini ya ce kar ka yi mutane girman kai. Sai ka ga ba kowa ya isa ka gaisa da shi ba, ba kowa ya isa ka saurara ba. To kaga ba ka da attakallu kuma alkalki, mu'amalar ka da halittu bayan Allah ba kyau. Fallazi yata'allaqu bil khalq yanhasiru fi qismaini. Su kuma halitta, iya abin da zaka yi wa halitta na ɗan adam ko wata dabba, shi ma ya takaita gida biyu ne. Wa huma su ne isalu nafa'i ilaihim fi sirri wal alaniya. Ka yi ƙoƙari alherin ka kai ga bayin Allah, mutane ne su, dabbobi ne su, hatta mage da kake kiwo a gida suna taimaka maka da fitinan beraye. To ka ƙoƙari alherin ka kai gare su. Kar ka bari kyanwar gidanka ta mutu da yunwa. In ka san ba za ka iya ba, kar ka riki. Ko ba halitta ba ce? To alherin kai kai ga wannan. To idan ana son alherin kai kai ga dabba kamar kyanwa, to ina kuma ga ɗan adam? Saboda haka ya zama alherin ka yana kaiwa ga halittun Allah a ɓoye da bayyane. Wa ilaihi al-isharatu bi qawlihi in tubdu khairan aw tukfuhu. Shine Allah yake nufi da in kun bayyanar da alheri ko kuka ɓoye. To shine nau'i na ɗaya da ya shafi tsakaninka da halittun Allah. Sannan amfani na biyu kuma, wa rafa'u durri anhum, kai ƙoƙarin ainihin ɗauke musu cutuwa. Duk abin da ka san in kai zai cutar da bayan Allah, musulmi ne su, kiristoci ne su, maguzawa ne su, Yahudawa ne su, nasarawa ne su, ko ma meye, tunda mutane ne, in ka san in kai zai cutar da su, to kar kai. Ka ɗauke duk wata cutar da za ta cutar da bayan Allah. Wa ilaihi isharatu bi qawlihi aw ta'fu an su'in. Shi yasa Allah ya ce ko kuka yi yafiya, kuka kauda kai daga mummunan abu. Wa yadkhulu fi hatayn al-kalimatayn jami'a a'mal al-birri wa jami'a dafa'i darri. Dan haka duk ayyukan alheri da tunkuɗe cuta sun shiga ƙarƙashin waɗannan kalmomi guda biyu. Wal murad bil khairi al mal, ko suka ce abin da ake nufi shine dukiya. Idan kana da dukiya, to ka takaita wa mutane. Wal ma'ana an tabdu as-sadaqati fatu'uha al-fuqara jahran. In ka ga dama ka bayyanar da sadakanka, ka ba wa mabukata, ya zama niyyar ka dai don Allah ne. Aw tukfuha fatu'uha sirran, ko ka je ka yi sadakan ka ba wanda ya sani, ya zama niyyar ka dai Allah ne. Aw ta'fu an mazlamatin, ko kuma ka yafe ma wanda ya zalunce ka, dukiyarka ne ya ci, wai yana ganin ya maka wayo ne, kace kai wannan ni ya wuce a wajena. Fa inna Allah kana afuwan kadira.
Allahu akbar.
To yadda ka iya yafe wannan, to Allah ya fi ka yafiya. Kuma idan ka ce sai na ɗaure shi, Allah ya fi ka iya ɗaure shi ma ya kama ka da haƙƙinsa. Duk yadda kake tsammanin kana da ƙarfi, ka kai shi ofishin CIDs a je a kulle shi, a'a, tafi da shi barikin soja a harbe shi. Bayan ya mutu kuma mai soja zai yi da gawarsa? To kai da Allah ya kama kawa zai kutar da kai? Saboda haka kun ga sai Allah yana son mutane su zamo na ƙwarai a ta kowane ɓangare. To Allah ka ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
Saboda haka tunda Allah mai yafiya ne, yani lam yazal zu afuwin ma'a qudratihi ala al-intikam.
Allah bai gushe ba mai yafiya ne, kuma yana da cikakken ikon azabar ramuwa ba. Fa'fu antum amman zalamakum, to kuma ku yafe ma wanda ya zalunce ku. Waqtadu bi sunnatillahi azza wa jalla, ku yi koyi da wannan hanya ta Ubangiji mana, shi ma in kun yi, ya'fu ankum yawmal qiyama, Allah zai maku yafiya ranar alkiyama. Li'annahu ahlan litajawuz wal afwi, domin Allah shi yafi kowa cancantan kau da kai da yafiya ankum gare ku. Shi yasa lokacin da Abubakar ya samu matsala da Mastahi, ya ce masa, to zan daina baka abinci. Allah ya ce masa, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Abubakar, baka san Allah ya gafarta muku ne? Abubakar ya ce muna son gafara Allah. Ya ce gafarta masa. Ya ce Mastahu, na gafarta maka.
Allah.
Sai Allah ya ce wallahu ne gafurur rahim. Allah ya gafarta maka kai ma Abubakar. Saboda haka mu zama masu yafiya, masu haƙuri. To Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce,
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Allah ya ce, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suke kafircewa Allah da manzannin Allah. Nazalat fil yahud, wannan aya musabbabin saukarta kan Yahudawa ne. Wa zalika annahum amanu bi Musa wat Taurat, suka ce sun yi imani da Annabi Musa da at-Taura, amma da Annabi Isa alaihi salam ya zo, wa kafaru bi Isa wal Injil, suka kafircewa Annabi Isa da Injila, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'an, suka kafircewa Annabi Muhammad da Al-Qur'ani. Wakila nazala fi yahudi wan nasara jami'an, wasu malamai suka ce a ba yahudu kawai ba, an nasaran ma da su ayar take magana. Wa zalika anna al yahud amanu bi Musa wa kafaru bi Isa, domin su Yahudawa sun ce sun yi imani da Annabi Musa, amma da Annabi Isa ya zo bature suka ce sai sun kashe shi, suka kulla masa makirci, suka ki imani da shi. Wa Muhammad wa nasara, sannan kuma suka kafirce Annabi Muhammad har yanzu su Yahudu din. Wan nasara amanu bi Isa, su kuma nasara da Annabi Isa ya zo suka kabilar su ne, suka ce sun yi imani da shi. Wa kafaru bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, suka kafirce wa Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce to lalle waɗanda suke kafircewa Allah da manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli, suna son su nuna wai akwai bambanci tsakanin Allah da manzanni. To kar ku ɗauki wannan ku ɗauka babu bambanci. Bambanci na yin imani ake magana, amma sifa duk wani manzo ba Allah ba ne, kuma Allah ba manzon kowa ba ne. Wannan bambanci akwai shi ko? Saboda haka kai wani ya zo ya karanta maka ya ce to ku kuke bambanta Allah da annabi, ai babu bambanci. A akwai. Allah Allah ne, annabi manzo ne, kuma Allah abun bauta ne, annabi kuma bawa ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma wajen yin imani kuma ba dama ka ce na yi imani da Allah amma ban yi imani da annabi ba. Ba dama ka ce na yi imani da Allah da Annabi Musa amma ban yi imani da Annabi Isa ba. Ba dama ka ce na yi imani da Allah da annabcin Annabi Musa da annabcin Annabi Musa amma ban yi imani da annabcin Annabi Isa da na Muhammadu ba. Ba dama ka ce na yi imani da Allah da annabcin Annabi Musa da annabcin Annabi Isa amma ni ban yarda da annabcin Annabi Muhammad ba. Ba dama kuma ka ce ka yi imani da Allah da annabcin Annabi Muhammad amma ba ka yi imani da annabcin sauran manzanni ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Dan haka Allah ya ce wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suna son wai su nuna akwai rabewa tsakanin yin imani da Allah da kuma yin imani da manzanninsa. Allah ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, sai su ce mun yi imani da Allah da kuma annabin sa wani, amma ba mu yarda da annabcin wani ba. Mun yi imani da Allah da annabin sa wani da annabin sa wani, amma ba mu yarda da annabtakar annabi wani da kuke faɗa ba. Yazhabuna hadha mazhaban, su tafi a wannan matafiya suna zaton cewa suna kan daidai. Allah ya ce a'a, ula'ika, wanda duk yake da wannan irin aqida na kin yadda, wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, wai suna son su riki wannan ita ce hanyar imanin su.
ويريدون أن يتخذوا بين ذلك
Yahudu suka ce ba san Annabi Isa ba, dan haka ma su ne suka kulla makircin kashe Annabi Isa. Sai ka yi mamaki waɗanda suke danganta kansu da Annabi Isa, mun ya haɗa su da Yahudawa ne? Ai Larabawa ba su ba Annabi Isa wahala ba, Yahudawa suka yi niyan kashe shi. Kuma duk makirci da shubhan da aka jefa akan Annabi Isa daga Yahudi ne, su ne suka ce sun kashe shi.
Su ne suka ce uwarsa ta yi zina ta haife shi, su ne suka ce shi ɗan wani kafinta ne, su ne suka ce kaza. To me ya haɗa Kirista da Yahudawa? In dai da gaske suna son Annabi Isa. Yanzu aka waye gari duk duniya ba addinin da yake tsare mutunci Annabi Isa sai Musulunci. Kuma aka zo suka haɗa mu da ku, kuma suka ce mu ne ba mu san Annabi Isa, mu da muke faɗin darajar mutumin nan kuma daga maɓuɓɓuga ta gaskiya. Wato saboda ka san Allah in ya faɗi magana, kalli ƙarshen ayar nan ta Suratul Fatiha, ghairil maghdubi alaihim
ولا الضالين.
Wai kun san abin da yasa aka kira Nasarar dalina kuwa? Abin da yasa Qur'ani ya kira Nasarar dalina, in kana neman jahilai a duniya, in ka samu ba nasare an gama. Amma wata kila za ka ce su suke kera jiragen sama fa, sai su yi ta kerawa. Ai ni ina gaya maka fahimtar addini ne. Ya haka Yahudawa suka musu wayo, su suka kashe annabi, su suka yi yunkurin kashe annabin ku Annabi Isa, su suka ɓata masa suna, su suka ce ma uwarsa ta yi zina ta haife shi, su suka ce ɗan zina, su suka ce sun tsire shi. Duk jan kunnuwan nan na Nasara ba su gane Yahudu ne suka kai su suka baro ba. Yanzu kuma su haɗa kai da Yahudawa akan wannan, su ce za su yi faɗa da Musulunci. Da Yahudu suka gane lallai Musulunci da ya zo yana da ƙarfi, bayar da za su yi, sai aka ɗauko Taurati na Annabi Musa, sai aka ce haɗa da Injila na Annabi Isa, sai aka ce a ce masa sabon alkawari da tsohon alkawari, Old Testament, New Testament, Ahadul Atiq, Ahadul Jadid. Wallahi Yahudawa sun yaudari Nasara, sun gansu jahilai ne. Da Nasara suna da addini, to da ba wanda za su faɗa da su irin Yahudu. A sai shi yasa Hitler ya kashe Yahudawa. Amma da yake Nasarar kawai kere-kere ne a ɓangaren addini, blindly suke tafiya, a makance suke tafiya. Wallahi me ya haɗa maganan Attaura nan Musa, wanda Yahudu tun kafin Annabi Isa ya zo sun jirkita Attauran, suka zo suka yi yunkurin kashe Annabi Isa? Mu Musulmi da muke faɗin darajar Annabi Isa, in dai da gaske Kiristancin da ake gaske ne, Annabi Isa ake so, to duk Kiristoci ba su da na kusa da su, kusa da su, kusa da su sai Musulmi. Shi yasa ma idan ka koma can cikin Suratul Ma'ida, Allah mai girma da ɗaukaka sai da ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
To kun ga abin da Allah ya ce kenan. Kai ji mamakin Kiristan da ya haɗa kai da Yahudu yake yakan Musulunci. Ka ji mamakin Kiristan da ya yadda wai akwai Old Testament na Annabi Musa, akwai New Testament na Annabi Isa, su ne aka yi compiling aka kira su Bibles. Ba abin da ya haɗa ku da su, sai dai in kun yi muwafaka wajen faɗa da Musulunci. Shi yasa Allah ya ce latajidanna ashaddan nas adawatan lil ladzina amanu al yahud. Ai waɗanda za su nuna matuƙar kiyayya ga masu imani, ga musulmi wannan zamani a duniya, su ne Yahudawa.
والذين أشركوا.
Wallazina ashraku, sai kuma maguzawa da ba su karɓi Musulunci ba. Amma banda ba nasare, in ji Allah. Me yasa ba nasare ba zai faɗa da mu ba? Don mu ne muka zo da cikakken tarihin rayuwar Annabi Isa, muka san darajarsa, muka san darajar mahaifiyarsa, muka san matsayin da Allah ya bashi, muka kuma yadda a addinin mu in baka yadda Annabi Isa babban mutum ne, manzo mai daraja cikin ulul azami ba, kai ma kafiri ne.
الله أكبر.
Haka ne ko ba haka ba? To ina kuma ina ko ina ba Yahudi wanda ya ƙoƙarin kashe muku annabi? Sai Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawadda lil ladzina amanu allazina qalu ne inna nasara. Inda a ce Kiristancin yanzu na ilimi ne, to da yanzu muna kusa da su, da ba faɗa tsakaninmu. Kuma na duk an yi magana matsalar duniya da ta ƙare, domin Yahudu su ne matsalar duniya yanzu. Allah ya ce za ka samu wanda suka fi kusa, aqrabahum mawadda, kusa da nuna soyayya, lillazina amanu, ga musulmai. In dai ka bi a hankali za ka ga allazina kalu inna nasara.
To su ne waɗanda suke cewa mu Kiristoci ne. To duk Allah in tambaye ku, a wace jiha muke da Yahudawa yanzu a Najeriya? Sai dai Kiristoci? To me ke haɗa mu faɗa da ku in ba jahilci ba? Me ke haɗa mu faɗa da ku? To me yasa za mu samu Nasara ne masoya zuwa gare mu Musulmi? Saboda lokacin akwai malaman Allah a cikinsu. Yanzu kuma malaman Bible ne wanda Yahudu suka tsara suka ba su. To duk abin da suka rubuta a ciki akai suke. They may even read it and they cannot understand it. Za su iya karantawa ma ba su gane abin da Bible ɗin ke faɗa ba. And they will stand like that. Abin da ake cewa menene? A colonial indoctrinations. Abubuwa ne na Yahudanci da Nasara na canzawa mutane tunani, aka shigar da shi a cikin addini. Kawai sai a nuna in kai baka faɗa da Musulmi, baka zama cikakken Kirista ba. Kuma da Kiristancin kake da gaske, da kai masoyin Musulmi ne. Amma me yasa waɗancan suka samu wannan soyayya tsakaninsu da Musulmi? Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Dan a cikin su akwai masana Injilan Annabi Isa a lokacin, akwai masu ibada bisa karantarwar Annabi Isa a lokacin. Sannan kuma uwa uba ba su da girman kai, daga sun gane gaskiya aka faɗa sai su bi. Shi yasa aka zauna lafiya da su, har mutane suka tashi daga garin Makka, Larabawa sun takura musu, suka je suka samu Najashi a Habasha, ya ba su wajen zama, ya ba su ‘yancinsu, suka sami ‘yancin addini. Najashi bai ga Annabi ba, amma da ya ji jawabi ya riƙa kuka da hawaye. Daga ƙarshe dai Najashi musulunta yi.
Allahu akbar.
In mun je ga Suratu Ma'ida, in kisan mu ta kai wannan ayoyin, za mu yi bayani akai. To saboda haka kun ga a sai kenan ya kamata mu gane me alakar mu. Ilimi in babu shi a cikin addini, shirme ake yi. Duk wannan faɗace-faɗace sakamakon jahilci da Yahudawa suka yi pumping a kwakwalwar mutane ne. Sai mutum ya je yana ta rawa a church, yana cewa shi gaskiya yake faɗa, kaza kaza, he didn't even know what he's saying. Wallahi ba sa gane me suke faɗa. To Allah ya kare mu. Dan haka Allah ya ce:
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Duk waɗanda suke son su bambanta tsakanin addinin wannan annabi da na wannan annabi, Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqa, waɗannan su ne kafirai na yaƙini. Dan haka ka ce baka yi imani da Annabi Muhammad ba, ka kafirta. Ka ce baka yi imani da Annabi Isa ba, ka kafirta. Ka ce baka yi imani da Annabi Musa ba, ka kafirta. Amma yaya imanin yake? Shin ina yi imani da Annabi Isa shine in yadda Isa ɗan Allah ne? To a Bible za ka iya confirming min cewa Allah ya ce Isa ɗansa ne? Haka da shi. Na yi imani da Annabi Isa shine in yadda Annabi Isa ma Allah ne? A Bible za ka iya nuna min inda Allah ya ce Annabi Isa kai Allah ne? Ko Annabi Isa ya ce wa kansa ni Allah ne? Ba ka da inda za ka nuna mun. To let's go back to the books and read. Mu koma littattafan addinin mu karanta da natsuwa. Ba wai kawai a zo a ce maka wai miracles, spiritual, this and that. A'a, mu koma mu karanta. Yanzu mu da muke wa'azin nan, da Allah muna ga kan mu laifin mu ko ba mu faɗa? Ko mu daina gaya kan mu laifuka, mu ta gaya muku addu'o'in da za ku yi kuɗi, saboda mu ma mu yi kuɗi, a tashi a je a shiga wuta ba laifi. Addini ba haka yake ba ai. Ka gaya mutane gaskiya. Saboda haka Allah ya ce to wanda suke son su bambanta tsakanin manzanni, su ce mun yi imani da wannan, mun ki yarda da wannan, Allah ya ce ko shakka babu su ne kafirai ne yaƙini. Humul kafiruna haqqa wa inna ma qala hadha tawkidan li kufrihim. Allah ya ce kafirai ne na hakika dan ya ƙarfafa kafircin su. Li Allah ya tawahhamu mutawahhimun, kar wani ya rude ya ce ai annal imana bi ba'd rusul yazilu ismal kufri. In kai imani da shashin manzanni, kar ka ɗauka kafirci ya rabu da kai. In baka yi imani da su duka ba, to ka kafirta. Wa atanna lil zalimina mun lil kafirina azaban muhina. Kuma irin waɗannan kafirai mun masu taradin azaba ta wulakanci. Shi yasa mu kun ga a musulunci, ku je can ƙarshen Suratul Bakara, mai Allah ya ce? Amana rasulu bima unzila ilaihi me?
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
To kun ga waɗannan su ne basic capital principle na musulunci. Allah ya ce amanar rasulu, manzon da kansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi imani bima unzila ilaihi min rabbih, da abin da aka saukar masa daga ubangijinsa na alqur'ani. Wal mu'minuna, duk wanda ya ce yayi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama musulmi ne, to shi ma yayi imani da abin da aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallama na musulunci. Kullum haka ne ko? Amana billahi, duk mu'minin ƙwarai yayi imani da Allah. Sannan kuma wa kutubihi ko?
وملائكته.
Eh?
وملائكته.
Wa mala'ikatihi, yayi imani da duk manzannin Allah. Wa kutubihi, yayi imani da duk littafan Allah. Kaga kenan ba musulmi wanda bai yi imani da attauran Annabi Musa ba, ba musulmi wanda bai yi imani da injilan annabi Isa ba, ba musulmi wanda bai yi imani da alkur'anin da aka saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi, mu ne muka yi imani da attauran annabi Musa, mu ne muka yi imani da injilan annabi Isa, mu ne muka yi imani da alkur'anin da aka saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kadai muka rage a duniya da wannan belief din.
لا نفرق بين أحد.
Sannan kuma wa rusuli, haka ne ko?
Eh.
Kuma mu ne muka yi imani da dukkan manzanni, muka yadda annabi Musa manzo ne. Yau in ka kuskura kace za ka ci mutunci annabi Musa a cikin musulmi, in kai wasa kwanan ka ya kare. Yau in ka ce za ka kuskura ka ci mutuncin annabi Isa a cikin musulmi, in kai wasa kwanan ka ya kare. Ba wai sai ka zagi annabi Muhammad ba, wallahi mutum ya taba annabi Isa a cikin musulmi za su kashe shi, kuma sun yi daidai. To haka kuma in ka ce za ka ci mutuncin annabi Muhammad, kwanan ka ya kare. Don mun yi imani da littafan da kuma manzannin. Bayan haka kuma la nufarriqu baina ahadin min rusuli, mu ba mu bambantawa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin nan. To sai ku ce in kun ce kun yi imani da annabi Isa, ai ba ku yarda da shi. Mu muke yarda da shi, ba mu ce muku dan Allah ba ne, annabin Allah ne. Ai matsalar ku shine ba ku san waye shi ba. Kuka ce ba mu yi imani da Taura da Injila ba, mun yi imani da Taura da Injila, amma ku ba ku san Attaura ba, ko Bible kuke riƙe da shi. Ku ba ku san Injila ba, ko Bible kuke riƙe da shi. Ku da kuke da New Testament. Saboda haka kaga kenan la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Mu'minai kenan, musulmi ce mun ji ko mun yi da'a. Yanzu kana tsammanin in duk kiristocin Najeriya za su zagi annabi Muhammad, za a iya sa musulmi da zai zagi annabi Isa? Nan addinin mu bai yarda da wannan ba. In duk Yahudawan duniya za su zagi annabi Muhammad, za a samu musulmi ɗaya da zai zagi annabi Musa? To wannan bai ishe ku darasi ba? To saboda haka yan uwa musulmi, ga gaskiya cikin Alkur'ani. Allah ka ba mu ikon ganewa, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akan kama kunji ana saka da alkhairi. Insha Allah an zo fagen amsa tambayoyi, amma gabanin amsa tambayoyi akwai bayanin da a ƙungiyar lafiya ta Izala wanda aka sani da suna Jirhan za su zo su gabatar da bayani. To sai su zo. Bismillah. Kai, bismillah. Kai da wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na tsaya nan a matsayin ciyaman na Jibhan na Zuru Emirate bisa ga kaddarawa ta Allah. So muna son mu yi jawabi a gurguje. Ma'aikatan lafiya wanda suka ƙunshi ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Zuru Emirate ta tanadi ƙwararrun likitoci waɗanda suna nan tare da mu a wannan tafsir ɗin, insha Allah, tun daga yanzu har zuwa lokacin da aka rufe shi. Za mu ba da taimakon gaugawa gwargwadon abin da Allah ya kaddari za mu iya bayarwa, abin da kuma ya zarafin mu za mu ɗauka direct mu ce asibiti don a taimaka mana. Don aikin asibiti ba aiki ne na mutum guda ba. Dan bayan haka kuma za mu yi delivering ɗin services ɗin based on emergency, abin da ya shahi taimakon gaugawa. Abin da kuma bai shahi taimakon gaugawa ba, idan buƙata ta taso ka zo, to za mu ganka, za mu rubuta ma magani ka je ka saye da kanka. Don kada wani ya yi tunanin wani ya zo an bashi magani, shi ya zo ba a bashi ba, ya yi tunanin wata lalura ce ta daban. It's only we are going to deliver our services based on emergency only. Abin da ya shahi emergency, taimakon gaugawa, shi za mu bayar. Amma abin da bai shahi emergency ba kuma ka zo, za mu ganka mu rubuta magani. Abin da ya shahi awo da komi muna da shi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan don Allah, duk wani wanda ya san yana da wani dangi wanda ya shahi ma'aikacin lahiya, namiji ko mace, don Allah muna buƙatar taimakon shi saboda lura da population ɗin mutane. Don Allah muna buƙatar wannan taimakon, a taimaka mana, namiji ko mace, ko da wanda ya ritaya ne ya bar aiki, muna buƙatar a taimaka muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji Allah ya taimake mu ake kuke gabatarwa. A wani tafiya da na yi a Jos, na faɗa cikin wata 'yan matsala wadda yake ba a san cewa ina da ulcer ba. Shi Malam Kabiru ya san da haka. Wanda yake na ɗan na je wurin su suka bani magani, sai na ta kwana na ji sauƙi gaskiya. Allah ya saka muku da alkhairi. A wato insha Allah za a gabatar da tambayoyi yanzu, amma gabanin gabatar da tambayoyin nan, a ɗazu da aka je za a ruhe matan nan, kamar yadda wani ya rubuto, ya ce malam ya yi nasiha a makabarta game da wanda ake bi bashi. Ya ce to shi ana bin mahaifinsu bashi, amma tsakani da Allah ba su san mai bin shi bashi ba, ya za a yi?
Abin da ya kamata su yi shine su ci gaba da cigiyantarwa, ko Allah zai sa wanda yake bin bashin ya bayyana. Idan bai bayyana ba, in akwai wani wakafi na addinin Musulunci, in sun san nawa ne bashin, su ɗauki wannan adadin kuɗin su kawo shi wakafi na addinin Musulunci, su mika shi su ce to amma bashi ne ake bin mahaifinmu, ba mu san wanda yake bin bashin ba, mun yi cigiya, mun yi cigiya, mun kasa samu. To wannan wakaf, ko su gina rijiya ko a yi sadaka wa marayu ko wani wannan da shi, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ma wannan mai bashi wannan lada. Ɗaya kenan. Amma kuma ko da sun yi haka, inda mai bashin zai dawo kuma da ransa, Zai ce kuɗi fa nawa ne, kuma ni ban yi niyyar a yi sadaka da kuɗi na ba.
Ya bayyana.
To yanzu kuma ya zama wajibi kuma 'ya'yan mamacin su nemi kuɗin su biya wannan sadaka na wakafi ya kai ga babansu ko kuma gare su. Wannan shi ne.
Aka makalla, mai tambaya na tambaya, ya ce malam yaya matsayin, ya ce malam shin gaskiya ne cewa hira bayan sallar isha'i haramun ne?
Eh, ya danganci yaya aka yi hirar, amma dai makaruhi ne. Idan hira ce kawai ta duniya, ai ta surutu mara ma'ana har a ɗebi zunubai, to yin haka makaruhi ne, an karhanta ne, bai kai ga haramun ba. Amma kuma hira ko bayan sallah asubahi ne, akwai wanda aka yi shi haramun ne. Ni hiran da ya taɓi abin da ya shafi addinin ka, kai maganganu marasa kyawu, ai kaga bai yi ba. Amma bayan sallar isha an ce an karhanta ne, ba haramun ba ne. Wallahu a'lam.
Allahu akbar. Akramakallah, wannan yana tambaya ya ce, malam, menene hukuncin sayan ofa ta aikin gwamnati?
Bai dace ba gaskiya. Ka ɗauki kuɗi ka sai wato takardar samun aiki a yadda yake a standard level na ka'idar dokan ƙasa da addini, to bai halatta ba. Sai dai kuma alhukum ya duru ma al'illa. Kullum hukunci yana tafiya ne tare da illar da aka samu kai a ciki. Idan a babin lalura duk cancantar da kake da ita kana da ita, kuma sai aka ki baka, sai ya zama kuma rashin samun kaɗin wani gibi ne ga addinin musulunci mai faɗi, to ba ka da wata hanyar da za ka samu sai ka biya kuɗi ka ɗauka. To inda wannan kyakkyawan manufar ne don ka cike giɓin musulunci kai, to babu laifi. Wannan ya zama ad-daruratu tubihul mahzurat, a babin lalura ya halatta, amma standardly haka kawai bai dace ba. Na'am.
Wannan mai tambaya yana tambaya, akramakallah, ya ce, malam, yaya matsayin yaya hukuncin yaya da ƙanin shi suna gaba tsawon shekara 3 akan kuɗi, kuma kowanensu ba su yi ma juna fata alheri, sannan kuma uwarsu ta bi hanyoyin shirya su, amma ɗayan bai yadda ba.
To ina tsoron kar ba shi da rabo ne.
Shi wanda bai yadda ba.
Kwarai, ina jin masa tsoron haka, komai gaskiyarsa kuma duk zaluncin da aka yi masa. Uwar mutum ba kuɗi ba, rayuwar ma idan ta ce ka bata, ya kamata ka ba da. Ka yi sa'a mahaifiyarka tana raye ta ce ka bar abu, ka ce ba za ka bari ba. Ai wannan kuskuren ya ɓaci, ko da ba ma ɗan uwanka ba ne, ko da ba ma musulmi ba ne.
Allahu akbar.
Duk wani haiki naka, hadisi ne gashi na a cikin Adabul Mufrad na Imam Buhari, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wasiya wa Abu Darda'i, yana ce masa: wa bi walidayka wa in talaba minka an takhruja min dunyaka lahuma fakhruj lahuma. Yace kayi biyayya wa mahaifiyarka, kayi biyayya wa mahaifinka. Kamar yaya girman biyayyar manzon Allah? Annabi ya ce da mahaifiyarka ko mahaifinka ɗaya daga cikinsu zai ce duk abin da ka mallaka a duniya yau na karɓe. Annabi ya ce to in kana son aljanna ka mika musu ka tashi ka yi tafiyarka.
Allahu akbar.
Misali, bari mu misali da Dangote. A ce duk dukiyar Dangote, sai mahaifiyarsa ta ce yau yau da daddaren nan ko ni naka ya dawo nawa. To Dangote sai ya sallama mata, ya je ya fara leburanci, gobe ya nemi abin da zai ci. To kai kana sanin wannan, mahaifiyarka ta ce ka bar magana ka ce ba za ka bari ba?
Allah sauke.
Kuma abin bakin ciki, abin takaici, tsakaninka da ɗan uwanka ne har yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk ranar Alhamis Allah yana turo mala'iku a je a yi ta yafe wa bayi. Annabi ya ce